Rundunar sojan sama ta ƙasar nan ta sanar da rasuwar ɗaya daga cikin matukan jirage da suka yi haɗari a lokacin da suke shawagin wani atisaye a daidai wasu tsaunuka da ke unguwar Katamfe a babban birnin tarayya Abuja. Rundunar sojan saman ta tabbatar da faɗuwar jiragen biyu a unguwar mai tsaunuka a yau Juma'a da misalin ƙarfe 11:30 na safe. Jiragen biyu dai sun yi haɗarin ne bayan gugar juna da suka yi a yayin wani atisaye da suke yi, wanda wani ɓangare ne na shirye-shiryen bukukuwan ranar samun 'yancin kan ƙasar nan da ake shirin gudanarwa ranar Litinin mai zuwa idan Allah ya kai mu. Kakakin rundunar sojin sama ta ƙasar nan Adetokunbo Adesanya ya bayyana cewa a lokacin da haɗarin ya faru, jami'in sojan bai samu damar fitowa daga cikin jirgin ba. An yi jana'izar marigayin sojan a makabartar Gudu da ke unguwar Apo, birnin tarayya Abuja. Cikin waɗanda suka halarci jana'izar marigayin sun haɗar da babban hafsan sojin sama Air Marshal Sadiq Abubakar da shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Abba Kyari da sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha da dai sauransu. Da fatan Allah ya ji kansa, ya rahamshe shi, ya kyautata namu ƙarshen. Amin suma amin.
Allah gwani, kai ne ka kage samaniya, kai yo maza mata cikin salita, ka ce musu manzo rasula abin biya, ɗagun Aminatu Sidiya cancanta. Na san akwai so gaskiya ne ‘yan uwa, domin kwarabi ya sa shi nan ga halitta. Me sa mutum ya zamo kamar wani jarumi, me ji kamar zai doke duka halitta? Ciwo kaɗan da kaɗan yake daɗa ƙaruwa, wataran awaye gari ya kai ka ka kwanta.